ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري، يسر لي أمري، واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yabo da jinjina sun tabbata ga Allah madaukin sarki da ya kaddara haɗo mu a wannan yammaci, yammaci ta Litini, daren Talata, daren 25 ga watan Shawwal, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shekara 1440 da guda bakwai, yayi daidai da daren 14 ga watan 4, 2026 miladiya in ya tabbata haka. Allah madaukin sarki ya sake kaddara haɗuwar mu a wannan masallaci, masallacin tunawa da marigayi sarkin Ƙofar Zazzau Alhaji Damba Mai Sa, Allah madaukin sarki ya mishi rahama, domin ɗaurawa da ci gaba da dasawa a karatunmu na wannan littafi mai suna Tariqus Salihin ila Rabbil Alamin, wallafan babban malami Sheikh Wahid bin Abdulsalam Bali hafizahullahu ta'ala wa ra'ahu. Wannan darasi shine zai zama darasi na 62, darasi na 62 cikin jeren giyan darussan da muka gabatar, kuma shine darasinmu na farko bayan dawowa dogon hutu na wajen wata 2 da wasu 'yan satuttuka da muka kwasa munasaban kusantowa da kuma watan Ramadan da kuma ibadun da suke da alaka da bayan watan Ramadan. Bayan dogon hutu na wajen wata 2 da wajen sati 2, Allah maɗaukin sarki ya ƙaddara dawowanmu domin ɗaurawa da dasawa a karatunmu na wannan littafi, wanda insha Allahu kuma an dawo kenan, daga nan za a yi ta fafatawa insha Allahu har ya zuwa shekara mai zuwa. Insha Allah ai ba za mu mutu ba yanzu ba, ko za ka wuce ne Malam Musa? Na ce ne insha Allah ba za mu mutu ba yanzu, za mu yi ta yin littafin nan sai mun sauke a sake kawo wani littafin mu sake saukewa. Shine na ga Malam Musa yana kallo, kila shi ba za a gama da shi ba. To Allah ya kiyaye hanya ya sa tsakaninmu da nisa kuma. Allah ya karɓa mana. Kamar yadda injiniya ya sanar da ni, za mu tashi a littafin da muke karatu, littafin da ke mana karatu akan wasu daga cikin zababbun salloli na nafilfili, wanda a ciki kuma za mu tashi a fasalin da ke magana akan falalan sallan mace a cikin gidanta, ma'ana fadlu salatil mar'ati fi baitiha, shafi na 52, shafi na 52 a wannan littafi. Kusan inda aka alamta min kenan za mu tashi, kuma da na bibiya na gani ma alaman da na sa a littafin daidai ne.
Na haka ba za mu samu rafkan da muka samu a wancan shekara mai shafi na 52. Ga nan babin farko, ga nan a sama, fadlu salatil mar'ati fi baitiha. Malam yayi mana wannan babi, duk da yake mun haskaka wasu gabobi na babin a babukan da suka biyo baya. Ma'ana muhimmancin sallan mace a cikin gidanta da kuma bambanci a tsakankanin shin da mace ta yi sallah a masallaci da ta fito da ta yi a cikin gidanta, wanne ya fi? A baya mun tattaɓa matsaloli da suke da alaƙa da wannan. Amma dama na hango akwai fasali da kuma babi da malamin ya aje, shi yasa na bari idan Allah maɗaukin sarki ya ara mana lokaci mun zo kan babin, sai mu shiga cikin matsalan gadan-gadan. To kuma gashi Allah maɗaukin sarki ya kaddara mu a haka. Malai ce fadlu salatil mar'ati fi baitiha, falalan sallan mace a cikin gidanta. Wannan gaba da malam ya ije na falalan sallan mace a cikin gidanta, a cikin gaban babin zai haskaka maka gaɓoɓi guda biyu. Gaba na farko shine ashe ya halasta mace ta yi sallah a masallaci ko a gidanta, ya halasta, kamar yadda mun taɓa matsalan, kamar yadda na ce a baya. Sannan na biyu, a dai babin to yana gaya maka kuma ta yi sallah a cikin gidanta, shi na so shi na samun falala da daraja da ta goma shi ya tabbatu a kan shi, ba ta yi a masallaci ba. Shi yasa ya ƙulla wannan babin da wannan taken, ma'ana fadlu salatil mar'ati fi baitiha, falalan sallan mace a cikin gidanta. Duk da galibi idan Laraba suka ce albaitu, to yana nufin ɗaki, yana nufin gida, yana nufin ƙuryan ɗaki, duk yana nufin albaita a nan gurin. Don haka sai mu ce falalan sallan mace a cikin ɗakinta, wanda za mu zo mu ji hadisan da zai nuna ko zai fito mana fili a kakan cewa falalan na ƙara yawaita ne da ƙara yawa idan ya zama macen ta je za ta yi sallan a ɗakin nata ma a can ƙuryan ɗaki, ma'ana ta zama ta yi a uwarɗaka, a uwarɗakan ma a can ƙurya, kamar yadda hadisi na biyu a wannan babin da malamin ya ƙulla zai fito mana a fili. Amma dai a nan gurin mu sani ya halasta mace ta fito masallaci ta yi sallah, kamar yadda ya halasta kuma ta yi a cikin gidanta. Amma wanne ya fi shi ne ta yi sallan a cikin gidanta, a cikin ɗakinta, shi ya fi falala. Ga shi ya kawo mana da wannan adireshin babin, kuma ga hadisan da zai kawo mana don goyon bayan waɗannan ko wannan babin. Malai ce rawa Abu Dawud wa sahahahu al-Albani an Ibn Umar qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama: لا تمنعوا نساءكم المساجد وبيوتهن خير لهن. Wannan hadisi al-Imam Muslim ya fitar da shi, amma ba da wannan lafazin ba. Wancan lafazin la tamna'u ima Allahi masajid Allahi a ruwayar Muslim. Amma a wannan ruwayan da al-Imam Abu Dawud ya kaɗaitu da shi, haka Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani shi ma ya fitar da shi, shi ya zo da wannan sigan: la tamna'u nisa'akum almasajida wa buyutuhunna khairul lahunna. Al-Imam Abu Dawud ya fitar da hadisin namba hadisi na 567. Haka Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani a cikin Sahihul Jami' namba hadisi na 7458. Allah madaukin sarki ya saka musu da alkhairi, ya musu rahama. Yace wa rawa Abu Dawud, al-Imam Abu Dawud ya fitar da hadisi, wa sahahu al-Albani, al-Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani ya inganta hadisin, an Ibn Umar, Isnadin hadisin tana tukewa zuwa ga sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, Abdullahi dan Umar, ɗaya daga cikin abadila, waɗannan Abdullahoha guda biyar waɗanda yake su suka fifice a ruwaito hadisai. Amma ba yana nufin su kaɗai ne suke da sunan Abdullahi a cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi ba. Malaman tarihi sun ƙididdiga Abdullahi Abdullahi masu suna Abdullahi a cikin sahabban manzon Allah sallama sun wuce 1000, sun wuce. Amma in aka ce abadila, to ana nufin a cikin Abdullahin nan masu yawa, to ana nufin guda biyar ɗin nan waɗanda yake su suka fifice wajen lizimtan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da lizimtan majalisin shi da haddace sunnonin shi da hadisan shi, sannan kuma da karantar da al'umma. Kuma daga cikinsu wanda suke gaba-gaba akwai Abdullahi dan Umar, kaga shine na farko, sai Abdullahi dan Abbas shine na biyu, sai Abdullahi dan Mas'ud shine na uku kuma shine jagoransu, sai Abdullahi bin wane? Ibn Amr bin Las, sai kuma wa na karken? Abdullahi dan wa? Dan Abbas mana, ai shi ya kamata kar ya bace muku. Waɗannan su ne guda biyar: Abdullahi dan Abbas, Abdullahi dan Mas'ud, Abdullahi dan Umar, Abdullahi ibn Zubair, da kuma wa ce ɗazu? Abdullahi ibn Amr ibn Al-As. Su ne abadila guda biyar. Duk in ka ji ruwayan hadisi an Abdullahi an Rasulullah sallama, galibi mafi yawa, ba duka ba, za ka ci da waɗannan guda biyar ne su ake kira da al'abadila al-khamsa, waɗannan Abdullahi guda biyar. To cikinsu akwai Abdullahi ɗan Umar, Allah ya ƙara mishi yarda. Gashi kasancewan shi sahabin manzo Allah sallama, sannan kuma gashi kasancewan shi ya fito ta tsatsan Umar ɗan Khattab, kaga ya haɗa darajojin da yawa. Kuma gashi kasancewan shi ƙani ne wajen Nana Hafsa, mata wajen manzo Allah sallama. Abdullahi dan Umar kenan. Qala, ya ce kana qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, la tamna'u nisa'akum almasajida, kada ku kuskura ku hana matayenku zuwa masallaci. A yaushe? A in suka ce za su zo. Kana zaune matarka ta ce za ta je masallaci ta sallar isha'i, to sai dai kai mene? Ka ba ta shawara. Ta ce a ba zan ɗauki shawaranka ba, masallacin dama mai sa'a nan za a isha da ni. To haka nan za ka haƙura ka ƙyale ta, saboda in ka ce za ka hana ta, to za ka saba wa wannan hadisin. Shi sa a wata ruwa, a wancan ruwayan na Muslim, sai ce la tamna'u ima Allahi masajid Allahi, kada ku hana bayan Allah mata zuwa halastan sallah a masallacin Allah. Ah, wai dama masallacin nawaye? Na Allah ne. To sai ce kakku hana shi, kakku hana su zo masallacin shi. To kai waye da zaka hana su? Ai baka da dalili. To a wancan ruwayan da al-Imam Muslim ya fitar, al-Bukhari ma ya fitar da hadisin, shine a lokacin da Abdullahi dan Umar ke karantar da wannan hadisin, shine sai da aka fitar da wata kissa mai ban sha'awa. Na ce tana da ban sha'awa ne ta yanda kissan zai nuna mana yanda sahabban manzo Allah sallama suke riko da sahabba da Umar da sunna na manzo Allah sallama. A lokacin da yake zaune wata rana yana karantar da hadisan manzo Allah sallama, sai ya zo kan wannan hadisin, ya ce na koji manzon Allah sallama ya ce kada ku hana bayan Allah mata zuwa masallatayyan Allah. A cikin ƴaƴan shi, ƴaƴan Abdullahi dan Umar, akwai wani da ake kiran shi da Bilal, shi kuma yana majalisin, sai ya ji baban shi ya ruwai ya karanta wannan hadisin. Manzon Allah ya ce kada ku hana mataye bayan Allah zuwa masallatayyan Allah. Shi kuma sai ya ga yanda Tarbiyyar mata a wancan lokaci ya lalace, ba fa wannan lokacin na Obasanjo da Tinubu ba, tun wancan lokacin. Kawai sai maganar ta yi mishi girma, sai ce wallahi lanamna'annahunna. Ya ce wallahi a'a, wallahi mu dai sai mun hana su. Kun ga Abdullahi dan Umar ya karanto mishi hadisin manzo Allah sallama cewa kada a hana mataye bayin Allah zuwa masallatayyan Allah. Shi kuma ba ya faɗa haka ne da nufin ya inkarin maganar manzo Allah sallama ba. Me yasa ya faɗa haka? Ya faɗa haka ne saboda lalacewan tarbiyya da idan aka ce za a sake su a wancan lokacin, irin abin da zai fitar zai faru na fitintunu, Allah kaɗai ya san yawan shi. Sai lokacin ya garaje, sai ya saki maganan, sai ce wallahi sai mun hana su. To mai ruwa ya ce fasabbahu sabban sayyi'an. Abdullahi dan Umar da ya juyo ya kalli ɗan shi Bilal ya zage shi, ka faɗa da wannan yanayin, sai ya gaya mashi maganganu maganganu munana. Ya ce aqulu laka qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa taqulu li wallahi la mun'annahunna. Ina gaya maka hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kada ku hana su, kana rantsewa ka ce sai kun hana su. Masu mai ruwa ya ce sai ya kore shi a majalisin. Cikin magabata suka ce har ya bar duniya bai sake magana da shi ba, saboda yayi inkarin sunna ɗaya na sunna manzo Allah sallallahu, kuma ba dan me, ba dan wani kiyayya da manzon Allah sallallahu da hadisin ba. Shi yasa in kana so ka zauna lafiya, bar sunna yanda take, bi ta kawai. In ba za ka bi ta ba, ka bar masu bi su bi, ka je kai ta duk abin da za ka yi in kana ganin wannan shi zai baka rabauta duniya da lahira. Mu dai abin da muke da aƙida da shi da imani da shi shine sunna ita ce asalin jirgin ruwan tsira a duniya da lahira. Idan aka bi ta, to ita ce za ta kai ka hanya totar har ya zuwa gidan aljanna. Allah ya azurta mu da rayuwa a cikin sunna da aiki cikin sunna da mutuwa a ibada ta sunna, ya haɗa mu da shugaban Ahlus sunna a lahira, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abinda aka ɗaura maka kenan. Ubangiji ta'ala da ya zo yana bayanin sunna da rayuwar manzon Allah sallama, abin da ya ce shine ittabi'u ma unzila ilayhi, ku bi duk abin da aka saukar gare shi na sunnoni da hadisai da umarni da hani, bi kawai, shikenan ka huta. Shi sa shi biyayya ga manzon Allah sallama, in ka tashi zaka bi manzon Allah sallama, ka bi shi malam ido rufe. Amma duk wanda zaka ba ba manzon Allah sallama ba, to malam ka bi shi ido buɗe. In ya ije ka a sunna, bi shi. In bai ije ka a sunna ba, ƙyale shi da abin da ya aje shi, ka fatali da shi, ka je ka bi na manzon Allah sallallahu alaihi, nan ne shi yayi. Yace wallahi lanamna annahunna, wallahi sai mun hana su. Yanda sahabbai suke da zafi akan sunna, wannan maganan Abdullahi dan Umar nan da nan hajijiyan shi ta tashi. Yace fasabbahu sabban sayyi'an, yi mishi wani mummunan zagi, ma sami'tu sabbuhu mithluhu qattu. Mai ruwa ya ce ni ban taba jin a rayuwar shi ya taba zagin shi ba sai wannan ranan. Da ya gama ya ce ina gaya maka manzon Allah sallallahu alaihi ya ce kada ku hana su, kana cewa sai kun hana su. A 2007, shekara nawa kenan yau? Sha nawa? 19. 19 ko? Kusan haka. A wannan 2007 ne Sultan Bello ta hana mata zuwa sallan tarawihi. Lokacin ina ittikafi a wajen, ina cikin jagorori na ittikafin masallacin. Lokacin da za a zauna domin shawarwari akan ya za a yi dangane da zuwan mata sallan tahajjudi a goman karke, ina cikin wanda aka kira a matsayinmu na jagorori a itikafi a wancan lokaci.
Shekara 19 yau. To wallahi da suka zo za su zauna da ni, sashi daga cikin jagororin suka kawo duk nau'in ta'addancin da ake yi a wannan gadan saman nan na Sultan Bello. Suka ce in kana da imani ba za ka iya bi ba, in daga ƙarfe 12 dare da ake fitowa ba za ka iya bi ta wannan gadan ba, saboda irin abin da ake gani na lalacewa, banda cikin anguwanni na anguwan shanu da anguwan sarki da suke kewaye da abu, banda abin da ke faruwa ake kamawa a zauruka na ta'addancin mata da suke. Ina so in kawo muku gaban ne mawuƙufina kuma a wannan hadisin. Lokacin da suka zo a matsayin an yi kwamiti za a zauna, za a datse, za a hana, ba mu muke da final say ba, amma lokacin an ba mu darajar ana so a ji namu, don a lokacin kwamitin tana da ƙarfi ƙarƙashin babban malami Malam Bale Lawal, wanda aka sauke shi yanzu, Dr. Muhammad daga Suleiman ke kai tun a lokacin shi wancan. Sai aka zo aka tambaye mu, muka zauna mitin akan, sai ne shiru, aka yi ta tattauna a maganar ne shiru. Wallahi lokacin ba wani abu ya sa na kasa magana ba, saboda banga harshen da zan magana in buɗe in ce eh na ba da goyon bayan a hana ba, ban gani ba. Domin ina da imani a lokacin idan an kama misali 20 a waje suna ta'addanci, to insha Allah za ka samu mata 200 kuma sallar suke tare da su muke sallah. To ta yaya za a ce dalilin 20 a hana 200? To a lokacin sun so in magana, sai ban magana ba, sai da magana yayi tsawo sai aka ce min ban ce komai ba, sai na ce zan faɗa amma ya haƙuri. Sai na fito musu da wannan magana yadda na faɗa dan nan, na ce har yanzu ba malami ba ne ni, garin Kaduna da malamai a fita a nemo ilimi, amma ni ban ga ƙarfin halin da nake da shi a wannan hadisan da an karanta an karantar, in buɗe baki in ce dalilin wannan waya isa dalilin ku ce kun yi banin ɗin tahajjudi, an yi banin ɗin zuwan mata masallacin Sultan Bello sallah ba. Na ce ban gani ba. A lokacin wani ɗan uwa cikin matasan Kaduna ya biyo ni da magana, na bi shi, ya biyo ni na bi shi, har bayan zaman sai da ya zauna maka yi wani takaitacciyar muƙabala akan magana. Amma na ce ni ban da gani. A ƙarshe shi zaman da muka yi da shi na ce idan kun zartar Allah ya sani ni na barranta da wannan abin da kuka zartar da kuma ba yanda zan yi da ku. Ni dama ibadan kwana 10 ya kawo ni, ba yanda zan yi da ku. To ina ganin tun daga shekaran aka yi banin din, ba ma su ba aka yi banin din kusan tahajjudi din. Ban sani ba ko a irin wannan shekarun an koma ana tahajjudi a Sultan Bello a yanzu. Ban san shekarun baya ba. Tun daga lokacin kuma rabona ma da shiga itikafi a Kaduna ke. Na'am? Ya fi haka lalacewa. Amma duk yanda ya lalace hadisi kuma na nan. Saboda kar mu ɗauki hadisan manzo Allah sallama na da ne, ai akwai yanzu ba a aiki da su, a'a. Mu ɗauke su amma ya zama mai mene, mu bi su da lura. Malamai suka ce ya halasta a hana mace zuwa masallaci a dalilai guda biyar, ga su zan kawo. Dalili na farko, zama lokacin da za ta fita masallacin ba ta shiga ta mutunci ba. To a nan gurin in ka hana mace zuwa masallaci ba za a karanta maka wannan hadisin ba, ba za a ce maka la tamnu ma Allah masajid. Dan haka macen da ta shiga ta rashin mutunci, ko dai bata sanya tufafin da ya raba jikinta ba, ko kuma ta sa matsatsi ta ce za ta fita, haramun ne ka bata ta fita. Dalili na biyu shine da za ta tafi masallacin ta zuba turare, ta zuba turare a jikinta. Dama ko mun ji muna da asalin hadisan manzo Allah sallallahu da suka hana mace ta sa turare. To.
Sai ya zama za ta sa turare ta fita tana ƙanshi kuma ta tafi masallaci. A wannan lokacin shi ma haramun ne, haramun ne ka barta ta je. Dalili na uku, ya zama kana tsoron idan ta je masallacin shedananci za a yi, ma'ana suna da wani guruf na shedananci, ba ibadan za a yi ba, a wani matattara ne nasu na shedananci, kuma kana da sanin wannan, kana da masaniyan da tabbacin wannan, ba shakka ba. Wannan shi ma ba laifi ba ne idan ta ce za ta masallaci ka ce ba za ki ba. Ya halasta a lokacin shi ma ka hana. Dalili na huɗu, wanda shine mazhaban Malikiya suka kawo, suka ce ya halasta mace ta je masallaci, amma so samu ne wanda za ta je masallacin ta zama tsohuwa ce, wanda ta rididdige, ta riga ta tsufa, ba abin da ma za a ganta a sha'awa, kuma ita ma ba za ta yi sha'awa ba. Su ne za ka gansa a masallacin fada. To Malikiya sun ce in dai wannan ne, to a je can, dama sun kusa da lahira, kila wacce ta sa ta zama a can ta mutu, kaga rayuwa yayi kyau. Suka ce to idan wannan ne, ko kuma ulil irba, yarinya karama da ba ta da abin da za a kalla na sha'awa kuma ba ta san sha'awa ba, ita ma wannan a iya barinta. Wannan na haɗo muku maganan Malikiya ne da wasu daga cikin dalilan da malamai suka ce idan mace ta saba wannan, ko in ce maka a dunkule sai ta saba ma wani ka'ida daga cikin ka'idoji na shari'a, kamar yadda na lissafo guda uku ko hudun can, duk dukkan su saba ma hadisai ne da ayoyi. To a lokacin dan miji ya ce ma matan shi ba za ki je masallaci ba, yayi daidai. Sai dai malamai suka ce mutum na iya yin wani dabara idan ba ka so, to ka iya wani dabara na wayo ka hana ta da dabara, ba da me ba, ba da ƙarfi ba. Wannan kuma ya tabbata a kissan Umar dan Khattab, baban Abdullahi dan Umar. Al-Imam Malik ya fitar da hadisin a Muwatta nashi, hadisi ne ingantacce. Umar dan Khattab yana da mata. Cikin matan shi akwai wanda ita kuma ko da yaushe kawai tana masallaci, ustaziya ce. Sallan azhar, la'asar, magriba, isha'i masallaci. Umar kuma ba yanda zai iya hana ta. In ma za ta zo, za ta je masallaci, za ta zo ta ce, "To ranka ya daɗe, amirul mu'minin, za mu tafi." Mai ruwaya ce sai Umar ya mata shiru kawai, sai ya kalle ta ya kau da kai, irin ban isan hana ki ba, amma dai ba da sona ba. Shi kuma Umar bai san haka, saboda Umar ai a cikin sahabban da suke da kishi irin Umar ba su da yawa. A ka manta hadisin manzo Allah sallama da ya je Isra'i da Mi'raji, ya hango wani gida da aka kera shi da kwalabe, ta cikin na ciki yana kallon na waje, na waje yana kallon na ciki. Ya hango wata mace a ƙofar gida tana wanke hannu kamar tana alola. Ya tambayi mala'ika Jibril, "Wancan gidan na waye? Wancan matan na waye?" Aka ce mishi na Umar ne. Sai manzo Allah sallama sai ya maza ya kau da kai, ya ce domin na san Umar da kishi. Ya dawo yana gaya ma Umar wannan labarin. Umar ya ce, "Ya Rasulullah, akan ku kuma sai yi kishi?" Kaga manzo Allah sallama ya yabe Umar da me? Da kishi. Ya hango mishi matan shi a gidan aljanna, amma yana jin an ce mishi na Umar ne, ya maza ya kau da kai, saboda ya san matan shi ma a duniya Umar ba dai kishi ba. Wannan kishin Umar ya sa ba yanda zai yi da wannan matan. Ita kuma ko da yaushe akar makin lawo subhanahu wata'ala ne, masallaci, masallaci, masallaci. To shine sai wani dabara. Bari in baka wani sirri na dabara, in kana so ka hana matanka ka iya yi, wannan ba laifi ba ne. Umar wata rana gab da sallar isha'i sai ya je bi saƙo, saƙon da ya san ta nan za ta bi wannan saƙonan ta zo masallaci, masallacin manzo Allah sallallahu alaihi. Cikin dare sai ya buya, ya ɗan laɓe a garu.
Ta yanda ta zo wucewa za ta tafi masallaci, tana wucewa ta gaban shi bata gane Umar bane, ya sa kayan da ya doje da duhun lokacin. Kawai sai ya bi ta bayanta, sai ya ɗan ja mata hijabi, sai ta fisge ɗin nan, sai ta gudu a guje ta ƙarasa masallaci. Aka yi sallar isha'in ranar nan, ta dawo dai gida da ƙyar cikin ɗarɗar da tsoro. Umar shagargari ya zauna ya ga za a zo a ce mishi za a tafi masallaci, ya ji shiru. Jibi ma kwana biyu yana zaune ya ga ba a je, bata je la'asar ba, bata je magriba, bata je isha'i ba, ko ba zo an gaya mishi dalili ba, ya ji shiru. Da aka yi kwana 3 bata zo ta nemi izinin Umar za ta je, sai da Umar za ta je masallaci ba. Yana dawowa ranar rana na uku sai ya kira ta, ya tambaye ta, waya akar makilla ya magana masallaci kwana 3 ba ziki ce ka ai amirul mu'minin, ai ban san maza sun ɓaci ba. Ya ce a me ya faru? Ta ce ai ban baka labari ba ne, ranan nan ina hanya za ni sallar isha'i a saƙon lungun waje kaza da kaza, kawai na ji ana jan hijabi na. Ya ce kai aka ja miki? Ya ce haka na rinka da a guje na ƙarasa. Ya ce to tun daga lokacin sai na ga na dawo ina yi a gida. Umar a zuciyar shi ce to alhamdulillah, alhamdulillah. Amma ta san Umar ne sai daga baya. To ka iya matanka wannan dabara, idan ka baka so ta tafi sai ka yi, amma ba ta zane ba za ni ba, sai dai in ta saba ma waɗancan ƙa'idoji da muka ji kamar yadda malamai suka karanto kuma suka rubuto. Haka wannan shimfiɗa ne na babin. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce la tamna'u nisa'akum masajida, kada ku hana matayenku zuwa masallatayya, wa buyutuhunna khairul lahunna, amma fa su yi sallan nan a ɗakunansu, a ƙuryan ɗakunansu, wannan kuma shi yafi musu alkhairi. Kaga hadisi yana nuna maka halassin duka biyun, halassin ta fito masallaci ta yi sallah, halassin ta yi a gida. To amma wanne khairiyyan yafi? Ta yi a gida. Wanne khairiyyan yafi? Ta yi a ƙuryan ɗakinta. Shi yasa malamin sai ya ƙulla babi ya ce babu fadlu salatil mar'ati fi baitiha, babin da zai mana karatu akan falalan sallan mace a cikin ƙuryan ɗakinta. Mun gane magana? Dan haka ta ce za ta zo masallaci, ka iya zauna ka karanta mata zuwa masallaci yayi, akwai lada, akwai kabaki, akwai kaza, akwai kaza, amma zan nuna miki abin da yafi alkhairi daga wajen manzon Allah. Eh, nuna min, gaya min. To ki a gida shi yafi alkhairi. Kin ga kaga ka bada amsa irin amsan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bada, kuma irin amsan da idan ya zama mace take nema shi ake nema. To sai dai malamai suka ce ya halasta a nan gurin a cikin hali uku mace kuma ta kwaɗaici ta sallah a masallaci fiye da gida. Suka ce a dalili guda uku. To wannan idan da cikin dalilin nan guda uku ne, to wannan ya halasta ma kai ka karfafe ta ne ma ba ka hana ta ba. Dalili na farko, ya zama za ta zo masallacin ba wai dan sallah ba ne, za ta yi sallah kuma ta amfani da wasu darussa da ake gabatarwa. Mun gane magana? Misali, nan masallacin namu, Allah ya saka ma waɗanda suka assasa da suke taimaka masa da mafi alkhairi. Kaga ai sun yi masallacin sama ne da ƙasa. To sai ya zama mace tana kwaɗaituwan kullum ta zo duk litini ta zo ta ji Ɗariƙus Salihin. Ko kana da mata kana so ta rinka jin Ɗariƙus Salihin, shikenan gab da sallar magriba ka ɗauko matanka da daddumanta ta zo ta hau sama a yi sallah tare da ita. Idan an yi sallah tare da ita, ta buɗe littafinta ta zauna tana jin karatu. Kaga a dalilin zuwa sauraron darasi an yi sallar magriba da ita a cikin jami'a a cikin masallaci. To wannan ya anso haka daraja ne da falala, ba ma sai ta nema ba, kai kwaɗaite ta ya zama kun haɗu wajen aikin alkhairi. Dalili na biyu shine ta fito ta yi sallah qiyamul layl da qiyamul Ramadana a watan Ramadan. Wannan shi kuma Hadisan da suke nuni haka shi kuma suna da yawa, domin sallan ƙiyamun Ramadan da ƙiyamun laili da tarawih da tahajjudi da kowane sura ma zaka kira shi da shi a watan Ramadana, babu shakka ya fi falala da daraja da martaba fiye da a watan nan da ba shi ba. Ta fito ta yi a masallaci ya fi ta zauna ta yi a gida. Kun gane magana? To wannan dalili ne na biyu cikin dalilan da idan har Ramadana ya zo, to ka kwaɗaitar da ita da ta nannaɗo tabarmunta da daddumanta, maimakon ta rinka sallan tarawih da tahajjudi a Ramadana a gida, to ta zo ta yi a masallaci shi yafi. Inda hali ma a goman karke za ka shigo itikafi, ku shiga itikafi tare, duk ku yi itikafi tare. Wannan shine dalili na biyu daga cikin dalilan da malamai suka ce wannan kuma an so a ƙarfafa mace ta zo masallaci. Dalili na uku na ƙarke shine suka ce idan har ya zama mace ta fi samun khushu'i da tsoron Allah da kusauto da girman Allah, in ta fi samun wannan a cikin sallolinta a masallaci ya fi na gida, to wannan an so kuma ta rinka yi a masallaci ba a gida ba. Saboda ita lubbin sallah, roman sallah, kabakin sallah yana ga khushu'i ne. Allah ya ce qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un. To kaga idan ya zama sallan akwai khushu'i, ta fi samun khushu'i a sallolinta na me, na masallaci fiye da na gida, to malamai suka ce a nan gurin ba laifi ba ne ta fifita sallanta a masallaci fiye da a gida. Amma idan dukkanin ba waɗannan, to babu shakka wa buyutuhunna khairul lahunna shi yafi. Insha Allah sai mu tsaya a wannan hadisi na farko. Dama na yi ne in yi shimfiɗa akan babin, in kuma taɓa mana gaban wannan mas'alan da kuma gabobin da ya kamata mu riƙe, da kuma wajen da mace a iya hana ta, in kama hana ta kayi daidai, da kuma wajen da baka isa ka hana ta ba, in ka hana ta kayi kuskure, ka saba ma Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da kuma wajen da za ma ka iya ƙarfafanta, ka ƙarfafe ta, kamar misali a waɗannan hali guda uku da muka rufe karatunmu a kai. To idan Allah madaukin sarki ya raya mu a sati mai zuwa, to sai mu ji hadisi na biyu, hadisin Abi Humaid As-Sa'idi, wanda shi kuma hadisi ne shi ma da yake da alaka da kwadaitar da mata da su yi sallah a cikin ƙuryan gidajensu, su yi sallah a cikin can saƙon lungun ɗakunansu, shi ya fi fiye da su yi sallah a cikin baranda ko a tsakar gida ko a wajen gida ko a masallaci. Shi za mu taɓa. Sannan kuma ga hadisi mai ga babi can mai girma yana zuwa mana, babu salatu tasbih. Idan Allah ya kaddara kila mun gama da wuri sati mai zuwa, kaga sai mu karanta salatu tasbih, ko kuma sati na sama. Duk da ita salatul tasbih tana da wasu shimfiɗu da ya kamata mu yi akan hukuncin malamai akan hadisin. Idan Allah ya raya mu, kila mu wannan hadisi guda ɗaya sai mu bayani akan maganganun malamai akan salatul tasbih. Sannan kuma sati na gaba sai mu zo mu karanta ita sallan. Sallah ce mai kabaki da ladaddaki. Ko jiya na yi muhadara akan ita sallan, wanda bai kamata a ce mumini ya yi baya-baya da ita ba. Abinda muka karanta daidai, Allah ya sa mai tarayya cikin lada. Wanda muka yi kuskure, Allah ya ganar da mu kuskuren, ya kuma yafe mana, ya kuma share shi a cikin ilimin mu da zukatanku. Wa bi hadal qadri kifaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.